الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Asabar 11 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan 11 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. A yau insha Allah za mu darasi na 197. In ba manta ba, mun fara karatu a makon da ya wuce cikin Kitabul Hibati, inda muka tike da ƙarshen babi na farko, babu karahati shira'il insani ma tasaddaqa bihi mimman tasaddaqa alaihi. Da haka za mu tashi babi na biyu. Mala ya ce babun taharimur ruju'i fi sadaqa wal hiba ba'da al-qabd illa ma wahabahu liwaladihi wa in safala. Babin da yake bayani akan haramcin kome cikin sadaka, ka bawa mutum sadakar abu kuma ka dawo ka ƙwace, wannan haramun ne. Wal hiba, haka nan haramcin kome a cikin kyauta, ka bawa mutum kyautar abu kuma daga baya ka dawo ka karɓa, shi ma haramun ne. Mun san akwai bambanci tsakanin kyauta da sadaka ko? Me bambancin kyauta da sadaka? Kyauta ana bawa wanda ba mabukaci ba, kila dan a girmama shi, ta yi ya fi ƙarfin abin, an gane ko? Amma ita sadaka ana bawa mabukaci ne, wanda an san bai fi ƙarfin abin ba, yana buƙatarsa, to sai a bashi. To duka biyun idan mutum ya riga ya bayar, ba a so ya koma ya karɓa. Illa ma wahaba li waladihi, sai dai in kyautar ɗansa yayi wa, kyautar da uba yayi wa ɗansa ko uwa ta yi wa ɗanta, suna da damar su yi me? Su karɓe kayansu. Kamar kai ne ka sai wa ɗanka waya, sai kaga wayar za ta zame masa shu'umanci, za ta hana shi karatu, za ta lalata masa tarbiyya, sai ka dawo ka ƙwace. Ko da da ka bashi ne da wata manufa mai kyau, kila dan makaranta ne yana buƙatar wani lokaci ya yi bincike a cikin wayar, to sai kaga shi kuma ya mai da wayar ta zamo ba ta hanyar karatun ba, ko da yaushe yana game ko makamancin haka, sai ka ƙwace kayanka. Ko ka sai masa keke dan ya rinka zuwa makaranta, sai kaga keken ya zame masa kafar yawo, a madadin makaranta kuma yana tafiya wasu wajaje, sai ka ƙwace. To duk wannan da ire-iren su, in uba yayi wa ɗansa yana da damar ya ƙwace. Ba wai sai yaro ƙarami ba fa, ko babba. Ko da ɗan naka magidanci ne kai masa kyauta, kana da damar ka iya me? Ƙwace kayanka. Domin shi mutum komin girmansa a wajen ubansa meye shi? Yaro ne. Kuma ubansa yana da iko ya tasarrufi da dukiyarsa bisa ga ka'idar anta wa maluka li abika. Manzo Allah ce da kai da dukiyarka duk mallakar babanka ne. To wa in safala, kuma ɗan nan koda yayi ƙasa, me yake nufi da ɗa yayi ƙasa? Ma'ana ko jika ne, ko jikan jika ne, ko jikan jika ne. Idan aka ce ɗan da yayi ƙasa, ma'ana ɗa ya haifi ɗa, shi ma ya haifi ɗa, shi ma ya haifi ɗa, kaga ana ta ƙasa, ana ta ƙasa kenan. Kuma ana cewa al'abu wa in ala, uba shi kuma yayi sama, to ana nufin baba, kaka, kakan baba, kakan kaka, haka har sama. To da dai ko jikan jikanka ne ka sai masa kaya ko kai masa kyauta, kana da damar ka ƙwace yadda kake da ikon ka kwaci na ɗanka na cikinka, domin jika ma ɗa ne. Wannan shine hadisi mai lamba ta 1047, hadithu ibn Abbas, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, al'aidu fi hibatihi, mai yin kyauta ya koma ya ƙwace, kalkalbi ya qi'u thumma ya'udu fi qai'ihi, Kamar kare ne da yake amai kuma ya dawo ya lashe. Ka kalli kamanceceniyar da fuskar kamanceceniyar, an kwatanta wani abu da wani abu dan a nuna maka munin da ke cikin wancan kamar munin da ke cikin wannan ne. Duk mai hankali ya sani abin da kare yake yi na ya amai ya koma ya lashe abu ne mai kyau? Mara kyau. Ko a cikin dabbobi ba kowace take irin wannan ƙazantar da kare ko kyanwa suke yi ba. To munin abin da kare yake yi na amai ya lashe, ko kyanwa take na amai ta lashe, ko dukkan wata dabba da take yi na ta amai ta dawo ta cinye amanta, irinsa ne ko ma sama da haka in kai kyauta ka ƙwace. Idan za a kira wancan kare da suna ƙazami, kai ma me za a kira ka? Ƙazami. Idan wancan abin da karancan ya lashe na amansa bayan yayi zai cutar da lafiyarsa, to kai ma wannan ɗin zai cutar da me? Addininka. In wancan ane masa kallon ƙasƙanci ne, to kai ma wannan abin da kai sunansa me? Ƙasƙanci. Wannan shine tashbihi mursali a ilimin balaga, a kwatanta wani abu da wani abu saboda akwai kamanceceniya ta fuskoki da yawa na abin. Ƙwace kyauta bayan an yi ko sadaka bayan an yi yana da muni, muni irin na aman da kare yake ya lashe, yana da ƙazanta, ƙazanta irin ta aman da kare yake ya lashe, yana zubar da mutunci, zubar da mutunci irin na aman da kare yake ya lashe. In ka rinka fito da abubuwa da yawa, zaka ga abubuwa ne da yawa a ciki. Wannan shine a ilimin balaga ake cewa at-tashbihul mursal. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin Kitabul Hiba, babu hibatur rajuli limra'atihi wal mar'atu li zawjiha. A babin da yake magana akan mace tana iya wa mijinta kyauta, miji ma yana iya wa matarsa kyauta. Babu karahati tafdili ba'd al-awlad fil hiba, babin da yake bayani akan karhanci, ba a so ka fifita wani sashi na 'ya'yanka a cikin kyauta. Wannan ana nufin kyauta ba tare da wani dalili ba. Kyauta ka girme ta su ma duk sai a musu kayan ɗaki ba, alhalin su ba su samu miji ba. A'a. Haka nan ɗanka a makaranta sai ya ƙoƙari ya zo na ɗaya ko na biyu, sai kai masa kyauta don ka ƙarfafa masa gwiwa don sauran ‘'yan uwansa ma su yi koyi da shi, sai a ce duk su ma sai an sai musu? A'a, wannan kyauta ce mai dalili. Ina fata an gane. Ko ɗaya daga cikin yaranka ba shi da lafiya, sai likita ya ce a rinƙa masa tuwon ƙwai miyar hanta, sai a ce yanzu duk 'yan gidan su ma kowa ya daina cin tuwon masara miyar kuka ya dawo cin tuwon ƙwai miyar hanta. Kaga wannan kyauta ce mai dalili. To ba irin wannan muke magana akai ba. Kyautar da ake nufi haka kawai ka zo kanti ka sai wa ɗanka ɗaya alawa, sauran baka sai musu ba. Kowa yana buƙatar ya sha alawa. An gane ko? Haka kawai kana da 'ya'ya samari ko ma ba samari ba, sai ka ɗau gida ka ba wani, sauran duk baka ba su ba. Kowa kuma yana buƙatar gida. To irin wannan kyautar musulunci bai yadda da ita ba, ba a so, domin tana raba kan 'ya'ya kuma tana haifar da gaba da ƙiyayya a tsakaninsu. Shi wanda aka ba, abin da shaiɗan zai nuna masa kai babanka ya fi so. Shi wanda ba a ba ba, abin da shaiɗan zai koma ya zuga shi kai babanka baya son ka. To ka gwara kan 'ya'yanka. Ko cikinsu ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, sai an samu fitina. Ballantana an yi rashin sa'a iyayensu mata daban, kuma akwai tsama irin ta kishiya da kishiya. To wannan sai ta rinka jin ita ƴaƴanta da ita ba a son su, ita kuma waccan sai ta rinka jin ita ƴaƴanta da ita su ne ƴan mowa, su ake so. To musulunci baya son wannan. Duk abin da zai kawo tashin tashina ko a gida ko a waje, musulunci bai yarda da shi ba. Wannan shine abin da wannan babi zai karantar da mu. Hadisi mai lamba ta 1048, hadithun Nu'man ibn Bashir, hadisun Nu'man dan Bashir, Allah ya kara musu yadda. Anna abahu, Nu'man ya ce babansa shine Bashirul Ansari, ata bihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya ɗauko shi ya kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, ya ce da Annabi, inni nahaltu bni hadha gulaman, ni na bawa wannan ɗanawa ƙarami kyauta. An gane ko? Kyauta ta wani bawa, kyauta ta wani hadimi, kamar ka ce na sai masa mota ko na sai masa keke. To a da da yake ana cinikin bayi, ana iya ɗaukar bawa sukutun a baka kyautarsa, kamar a baka kyautar akuya ko.
Doki ko jaki ko raƙumi, domin bayi ana sai da su kuma ana iya kyautar su kamar haka. Da haka Bashirul Ansari ya ce da Annabi, ɗana Nu'umanu wannan ne masa kyautar bawa sukutun gashi. Faƙala, sai manzo Allah ya ce da shi Bashirul Ansari, baban Nu'man wanda ya kyautar, ya ce, a kullu waladika nahalta mithlahu? Dukkan ‘'ya'yanka kai musu kyauta irin wannan? Su ma ka ba su bayi, kowa ka ba shi? In ɗanka ne ka sai masa mota, sauran ma ka sai musu? Ka sai masa mashin, sauran ma ka sai musu? Ka ba su gida, ka ba shi gida, sauran ma ka ba su? Kalmar nahaltu daidai ke da wahabtu, na bayar. Yana daga cikin sunayen kyauta a Larabci me? Nihila. Annihila, kyauta. To kyautar da take kunshe da soyayya ita ake kira da nihila, kamar kyautar da saurayi zai wa budurwa, kamar kyautar da miji zai wa mata, kamar kyautar da ɗa zai wa uba ko uba ya wa ɗa. Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. To daka inni nahaltu, ni na yi kyauta ta soyayya da ƙauna, ibni hadha gulaman, ga ɗana wannan ƙarami Annu'manu kenan, na bashi gulam, yaro, mana bawa. To shine manzo Allah ya ce, ana halta a kullu waladika nahalta mislahu? Duk ƴaƴanka kai ma su ma ka ba su irin abin da ka bashi? Qala la, sai ya ce a'a, ban ba su ba, shi kadai na ba. Qala, sai Annabi ya ce, farji'hu, janye kyautar, karɓe, fasa. To kaga nan uba ne yayi kyauta kuma aka ce ya karɓe. Ashe kenan iyaye su in sun yi kyauta suna iya me? Karɓewa. A nan an ce ya karɓe saboda dalili, da haka karɓewar in dai akwai dalili ba laifi bace ba. Dalilin shine a nan kar ya fifita wani daga cikin ‘'ya'ya akan wani, wanda wannan zai iya haifar masa da fitina. Ba wai ta hanyar kyauta ba, shi yaro ko ‘'yan uwansa fahimta suka yi kafi haba-haba da shi, kafi jansa a jiki, don ba a yi wasa ba sai fitina ta ɓalle. Irin abin da ya faru a gidan Annabi Yaqub tsakanin ‘'ya'yansa. Idh qalu la Yusufa wa akuhu ahabbu ila abina minna wa nanu usba inna abana lafi dalalin mubin. Suka gane, suka ce lalle mun fahimci da Yusuf da ɗan uwansa Bunyaminu babanmu ya fi jan su a jiki. Wa nahnu usba, ga mu mun fi su yawa. Su a ɗakin su su biyu ne kaɗai, mu kuma a ɗakin mu mu 10 ne. Kamata ya a ɗauki 10 akan nawa? Biyu. Amma sai ya fi jan biyun ya ƙyale 10. Wanda malamai suka ce su biyun saboda ƙanana ne, shi ƙaramin yaro an fi wasa da shi, an fi ɗaukarsa, an fi kaza, an fi kaza. Amma duk da haka kishi sai ya motsa musu. A ƙarshe me suka ce? Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi wa man salihin. Ɗaya daga cikin su shine mai hankali da tunani, sai ya ce kar ku yi haka. Su da suka zauna mitin suka ce to kawai yadda za mu yi soyayyar baba ta dawo kanmu, a kashe Yusuf kawai. Kai tsaye, kila ta hanyar a bashi guba, kila ta hanyar a murɗe masa wuya, ko ma dai ta wace hanya. Ko kuma in hakan ba zai yi ba, to a ɗauke shi a ɓatar da shi. In a yaren 'yan zamani ne wanda shirka ba ta yi musu wuya, ga bokaye nan, sai a ce a yi masa kurciya, a kore shi, a raba shi da garin. Ko a ce a yi kidnapping ɗinsa, ko? Tunda wannan duk shine yaren zamani. Su dai suka ce ko ku je ku jefar da shi a wata uwa duniya can, domin su duk da suna son su ɓatar da ɗan uwansu, wanda wannan laifi ne, amma kuma ba za su yi wa Allah shirka ba, saboda sun san haɗarin shirka. Da haka ba magana su yi masa kurciya, ba magana su yi masa kaza, ba magana su yi masa kaza irin na tsafi. Amma a yanzu mutanen yau, tunda imani yayi karanci, tauhidi yayi karanci, in yanzu ne sai a ce to a je wajen malam wane a yi masa kaza, a yi masa kaza, a yi masa kaza. To amma wani daga cikin su wanda ya fi su hangen nesa da tunani sai ya ce la taqtuluhu, ko qala qa'ilun minhum la taqtuluhu, ko la qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusufa. To ayat ta kwanta mu. Ma'ana ɗaya daga cikin su da ya ba da shawara ya ce kar ai haka, ku dai batar da shi, ku nesanta shi da babansa, amma kar ku kashe shi. To ala hal, wannan yana daga cikin illolin da yasa shari'ar musulunci ta hana Kai uba a gane cewa ka fi son wane cikin ‘'ya'yanka, ko kana so ka daure ka bar soyayyar a zuciyarka kuma ka rinƙa yi musu adalci. Ba yadda za a yi ɗan adam ya mallaki abu guda biyu, ba sai uba ba ko uwar, kuma ya daidaita son su a zuciyarsa, ba a yi. Allah bai yi wa ɗan adam irin wannan halitta ba a cikin zuciyarsa. Shi yasa ko matanka suka kai biyu dole sai ka fi son ɗaya, ko ‘'ya'yanka suka sai kai biyu sai ka fi son ɗaya, ko akuyoyi kake da biyu sai ka fi son ɗaya, ko takalmi kake da shi sai ka fi son ɗaya, inda ya wuce ɗaya. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ɗan adam baya iya daidaita soyayya 50-50 a zuciyarsa, ba zai iya ba. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastum. Ubangiji ya ce ba za ku taɓa iya daidaita ƙaunar mata a zukatanku daidai da daidai ba ko kuna son haka. Amma ka'idar fala tamilu kullal maili, kada a gane ka karkata zuwa ga wani, to sai ka haifar da fitina a cikin gida. An gane ko? Da haka ka daure ka musu adalci, wanda wannan adalcin zai bayyana ne ta hanyar ayyukanka, wajen yi musu kyauta, wajen jan su a jiki, wajen yi musu faɗa in sun yi ba daidai ba. Kada wani yayi ba daidai ba shi ba za a yi masa faɗa ba, in wani kuma yayi a yi ta masa faɗa. Wannan sai bayyanar da karkata zuwa ga wani ɓangare, wanda wannan kuma sai haifar da fitina. Da haka manzo Allah ya ce farji'u, je ka ƙwace wannan kyautar da kai dan a zauna lafiya. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Hiba, babul hibati lil walad, hadisi mai lamba ta 1049. Hadisin Nu'man ibn Bashir, hadisin dai Nu'man dan Bashir shine dai hadisin da ya wuce. Ana Amir, daga Amir kala ya ce sami'tu Nu'man ibn Bashir, na ji Nu'man dan Bashir radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, wa huwa alal minbari, yana kan munbari yana huɗuba. An gane ko? Yaqulu, yake cewa a atani abi atiya, wata rana babana yayi mun kyauta. Faqalat Amratu bintu Rawaha, sai mahaifiyarsa wata ita ce Amratu bintu Rawaha, yar uwar Abdullahi ibn Rawaha, ta ce da baban mijinta kenan, uban ‘ya'yan, la arda, ni ban yadda ba, hatta tushhida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka je ka kafa shaida da annabi, in ya yadda ni ma na yadda. Kaga wannan ya nuna maka uwa ce mai tarbiya ba mai son zuciya ba. Ta hararo ka araba mata kan ‘ya'ya, kar a haifan mata da fitina. Amma wasu iyayen da ba su da tunani da hangen nesa, in aka yi haka sai su ji ai kai wani uban sai ina son sa, su ji daɗi. Amma nan ba su san fasa musu gida zai ba, raba musu kan ‘ya'ya zai. Da haka ita mace mai tarbiya in mijinta ya ba daidai ba sai ta tunatar da shi, sai ta faɗakar da shi. In wata ce yanzu aka yi wa ɗanta haka murna za ta yi. Amma ita sai ta ce da mijin nata ni ban yadda da wannan kyautar da kai ba. Kuma ‘ya'yanta ne fa duka biyun, duk sauran ‘ya'yan Bashiru ‘ya'yanta ne, amma aka zaɓi ɗaya kai masa kyauta, sai ta ce ni ban yadda ba hatta tushhida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka je ka kafa shaida da annabi, in ya ce abin da kai daidai ne to ni ma na yadda. Fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Bashirul Ansari ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga shawarar da matarsa ta bashi na ya zo ya nemi tabbaci da ingancin abin da ya yi. Faƙala ya ce inni a ataitu bani min Amrata binti Rawahata atiya, ni na ba wa ɗana da muka haifa da Amratu ‘yar Rawaha kyauta, shine Nu'manu. Fa amaratni, sai ita uwar Amratu bintu Rawaha ta umarce ni an ushhidaka ya Rasulallah, zo in kafa shaida da kai ya ma'aikin Allah, shin abin nan da nai daidai ne? In daidai ne ta yadda, in ba daidai ba ne to ka gaya mana abin da yake daidai mi. Qala, sai annabi ya ce da shi a ataita sa'ira waladika mithla hadha, duk sauran ƴaƴanka su ma ka ba su irin wannan kyauta da ka ba wa Nu'manu? Qala la, sai ya ce a'a. Qala, sai annabi ya ce da shi fattaqullaha wa'dilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah ku je ku rinka adalci tsakanin ƴaƴanku. Ma'ana kenan iyaye ma suna iya yin me? Zalunci. Me ake nufi da zalunci? Fifita wani shashi akan wani shashi na ƴaƴa. Magidanci yana iya zalunci. Me zaluncin magidanci? Fifita wani shashi akan wani shashi na mata. To amma wannan ana nufin in komai lafiya launi. Amma ko matanka ne in wata tafi kyautata maka ba laifi ba ne Kai ma ka rinƙa mata kyauta. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Amma abin da ake nufi shine idan an tashi yin abin da yake na yau da kullum na gida, to a raba daidai da daidai. In za ka yi musu kayan sallah, ba wai sai ka yi musu uniform ba kala ɗaya. A'a, kamar uniform ɗin makaranta. Wani ya ɗauka adalci shine duk a sai musu atamfofi mai barewa ko mai idan bazawara ko mai kaza, duk kala ɗaya. Wannan ba shine ake nufi da adalci ba. Adalci shine waccan atamfa take so, waccan shadda take so, waccan leshi take so. To idan ka ba waccan 10,000 ta sai atamfa, mai leshi ma 10 za ka bata, mai abin nan shadda ma 10 za ka bata. Kaga kayi adalci. Waccan tana son takalmi mara tudu, waccan tana son mai tudu, waccan tana son kafa ciki, waccan tana son ɗan zure. Waccan 10,000 ta sai takalmi, waccan ma haka, waccan ma haka. Shine adalci. Amma wani ya ɗauka adalcin shine duk ka zubo sa a tamfa, duk ka zubo sa, irin adalcin da iyayenmu suka fahimta a da. Sai ga 'ya'ya gaba ɗaya kaya iri ɗaya ake musu. A'a, wani yana son farar shadda, wani baya so, wani ƙazami ne ba zai iya riƙe fararen kaya ba, ko ba haka ba? Ko wani irin adalci da wasu suka fahimta, wata matar taka doguwa ce, wata mai ƙiba ce, wata kuma siririya ce, sai a ce to waccan an bata turmi ɗaya yadi 5, wancan ma turmi ɗaya yadi 5. Ya za a yi mai ƙiba ka bata turmi daidai da na waccan? Kaga ita sai ta nemi ciko, waccan kuma ya mata yawa. To ba shi ake nufi da adalci ba. Adalci shine ita waccan yadi 3 take nema amma a tamfa, wannan kuma yadi 4.5 amma a tamfa, ba mai 4.5 huɗu da rabinta, ba mai uku ukunta, amma dai duk su zama a tamfa, kwalitin su ɗaya, ƙimar su da darajar su a kasuwa ɗaya, amma kwantitin ne kowa gwargwadon bukatarsa. Ina fata an gane. Kamar adalci ne a wajen cin abinci. Wata matar tana da ci da yawa, wata matsakaiciya ce, wata kuma ba ta da ci. Sai a ce wacce in ta ci malmala 7, ita ma wannan sai ta ci ɗura za ka yi mata. Adalci shine waccan dai ka ba ta kuɗin cefa ne ₦1000, waccan ma ₦1000, kowace ta je ta kasafta gwargwadon buƙatarta. Ina fata an gane. To wannan a iya tsakanin su matan kenan, banda maganar me ƴaƴa. Idan kuma wata tana da ƴaƴa, wata ba ta da su, to kuma rabon ƴaƴa daban. Amma ita mace da wacce kai shekara miliyan da ita, da wacce aka ɗaura auren yanzu, duk sunan su me matanka, duk matsayin su ɗaya. In ka ba waccan 10, wannan ma 10 za ka bata. To amma wannan tana da ƴaƴa biyu, kaga idan ka bata 10 nata, sai kuma ka bata me na ƴaƴanta. Ita kuma wannan an bata 10, tunda bata da ƴaƴa, ba za a yi maganar na ƴaƴa ba, dan yanzu babu su. To wannan shine. Da yawan maza sukan faɗa rigima wajen kula da iyalansu ta hanyar haɗawa mace rabo da na ƴaƴanta. Wata matar ma da wannan za ta yi tayan maka da hankali, ai ita tana da ƴaƴa kaza. To hanya mai sauƙi da zaka raba rigima, ba su rabo nasu na mata daban, sai kuma ka zo na ƴaƴa mai daban. To kaga in ƴaƴa ne, mai ƴaƴa 5 bata isa ta yi rigima ta ce a bata daidai da mai ƴaƴa 10 ba. Mai ƴaƴa 2 bata isa ta yi rigima ta ce a bawa ƴaƴanta daidai da ƴaƴa 5 ba. Ka ware rabon ƴaƴa su daban, su ma kuma a nasu rabon za ka yi musu nasu adalci. Iyaye kuma ka yi musu nasu rabon daban, su ma a nasu rabon ka yi musu nasu adalci. Ina fata an fahimci wannan. Da haka dai manzo Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'dilu baina auladikum, kuke yin adalci tsakanin ƴaƴayenku. Wannan zai haifar muku da zaman lafiya, zai haifar muku da kima da daraja. Ka mutu kowa daga cikin ƴaƴanka yana ƙaunarka, yana son ka, babu wanda ake sa'in sa tsakanin kai da shi ta wannan fuska, sai dai kuma ta wata jarrabawar daban. Qala Nu'manu ya ce faraja'a, sai babana ya dawo, faradda atiyatahu, ya ƙwace kyautar da ya mun, saboda annabi bai yadda da ai wannan kyautar ba. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Hiba, babul ishhadi fil hibati, babin da yake bayani akan kyauta a wani lokaci in za a yi ana kafa shaida. Babul umra, babin da yake bayani akan kyautar tsawon rai, ita ce umra, daga al'umru, umru shine rayuwa. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wa la yunqasu min umrihi. Kaga al'umr, wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalq ko nankusuhu fil khalq a wata qira'a. To daka al'umr shine rayuwa. Akan yi wa mutum kyauta a ce tsawon ranka. Mutum ne ka bashi gida, ka ce wane ka zauna wannan gidan tsawon rayuwarka.
Ka ba shi gona, ka ce wane wannan gonar kai ta nomawa tsawon rayuwarka. To irin wannan kyautar akwai ta a musulunci ko babu? In akwai ta, yaya take? In ya mutum ya za a yi da abin? Akan kira ta da umra, akan kira ta da ruquba. Ruquba daga arqubu, dako. Ka ba da kyauta kana dakon wanda ka bawan ya mutu kyautar ta dawo, shine aka kira ta da ruquba. Umra tsawon ransa, da haka kowanne daga cikin biyun nan ana kiranta da shi, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce duk ɗaya ce, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo a babi duk ɗaya ne. Amma akwai malaman da suke ganin akwai bambanci, amma magana mafi inganci da umra da ruquba shay'un wahid. Hadisi mai lamba ta 1050, hadithu Jabir radiyallahu anhu qal, hadisin Jabir dan Abdullahi al-Ansari Allah ya kara masa yadda ya ce, qada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bil umra, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi hukunci da kyautar tsawon rai, annaha liman wuhibat lahu, ta wanda aka bawa ce. An gane ko? Liman wuhibat lahu, ta wanda aka bawa ce. Abin nufi kace wane na baka abu kaza tsawon rai ranka ka zauna, wannan kyauta ta tabbata gare shi. To amma idan wanda ya kyauta kuma sai ya mutu fa, za ta dawo, magada za su gada, domin ba caye ya bashi ita dindindin halak malak ba, caye tsawon ransa. To in ya mutu ‘ya'yansa ba su da damar su yi rigima su ce ai an bawa babanmu ne tsawon ransa. A'a, yanzu babanku ya mutu, ca aka yi tsawon ransa, to yanzu tunda ya rayuwarsa ta ƙare, kaga kyauta za ta koma inda ta taho. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Hiba, babu ma qila fil umra war ruqba. Hadisi mai lamba ta 1051, hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, al-umra ja'izatun, kyautar mutuka raba ta halatta, ma'ana ana iya yi. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Hiba, babu ma qila fil umra war ruqba. Cewa mu koma hadisin baya, annaha liman wuhibat lahu, ta wanda aka bawa ce, ma'ana bayan rayuwarsa magadansa za su ci gaba da amfana da ita, ma'ana ana gada kenan. An gane ko? Na yi kuskure wajen fassara annaha liman wuhibat lahu, ta wanda ya bayar ce, a'a ta wanda aka ba ce. Ma'ana in ka ce wa mutum gashi nan na baka abu kaza tsawon ranka, to idan ya mutu kuma magadansa sai su ci gaba da amfana da abin. Shine mai sharhi ya ce, Dr. Fuad Abdul Baqi ya ce, yuqalu a'amartuhu ad-dara umra, ay ja'altuha lahu yaskunuha muddata umrihi, fa idza mata adat ilayya. Wannan shine asali. In ta mutu, in mutum ya mutu, to za ta dawo wajen mai ita. Wa kaza kanu yaf'aluna fil jahiliya, haka da ake a lokacin jahiliya. Fa abtala zalika, sai annabi ya canja haka. Wa a'lamahum, ya sanar da su, anna man a'mara shay'an, duk wanda ya ba da kyautar wani abu tsawon ran wanda aka bawa, au arqabahu, ko ya ce ga ta nan ala aqibihi fi hayatihi, tsawon rayuwarsa, fa huwa liwarasatihi min ba'dihi, to za ta zamo ta magadansa bayan mutuwarsa. Babu a kitabul wasiya, littafin da yake bayani akan wasiya. Wasiya dai kamar yadda muka sani ita ce dai wasiya. Idan mutum yana da dukiya ko yana da wani abu wanda yake so a aiwatar bayan rayuwarsa, to sai ya rubuta. To wannan shine wasiya. Abin da za a aiwatar bayan rayuwarka, ko a cikin dukiyarka ko a cikin wata hulɗa taka. Allah madaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Da haka wasiya wajibi ce a farkon musulunci.
Da ita ake aiki da ita kafin a saukar da ayoyin rabon gado. Allah ya ce idan ɗayanku zai mutu kuma yana da kuɗi masu yawa, to yayi wasiya, kuma wasiyan nan yayi ta ga iyayensa guda biyu da kuma sauran danginsa makusanta. Allah ya ce yin hakan wajibi ne ga masu tsoron Allah, ma'ana rashin yin hakan alama ce ta rashin tsoron Allah. To daga baya kuma sai UC ta sauka. Shine a hadisin Abdullahi dan Abbas cikin sunan na Imam Abu Dawud, manzo Allah ya ce inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith. Daga yanzu Allah ya bawa duk mai haƙƙi a gado kasansa, magaji ba a yi masa wasiya. To kaga iyaye yanzu sun tashi daga wasiya sun koma magada, ashabul fardi. Da iyaye ba sa gado, an gane ko? To haka nan sauran dangi makusanta, da babu mai cin gado a cikinsu. Da ‘ya'ya ne kaɗai suke cin gado, ‘ya'yan ma babban ɗa ne kaɗai zai cinye duk dukiyar. Ƙanana ba sa cin gadon komai, mata ba sa cin gadon komai. Sai daga baya shari'ar musulunci ta ce ga yadda za a yi, ga kasan iyaye, ga na ‘ya'ya, ga na mata inda ɗa, ga shi nasu in babu ɗa. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unsayayn, har izuwa ƙarshe. Da haka wannan littafi malam ya ce kitabul wasiya zai mana bayani akan ita wasiyar da hukunce-hukuncenta da yadda ake yin ta. Hadisi mai lamba ta 1052, hadisu Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qal, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma haqqu mri'in muslimin, babu wani abu da ya zama wajibi akan mutum musulmi, lahu shay'un yusi fihi, da yake da abin da yake sanya wasiya game da shi, yabitu lailataini, kuma amma ya bari ya kwana biyu, illa wa wasiyatuhu maktubatan indahu, to kada ya bari hakan ta faru face wasiyarsa tana rubuce a hannunsa. Duk wata hulɗa da ka sani tana gudana tsakaninka da wani, kuma in ka mutu za ta iya zamowa rigima, to ka yi maza ka rubuta. Duk wani abu da kake so a yi bayan ranka cikin dukiyarka ko cikin wata hulɗa taka, to kar ka bari ka rinƙa yin kwana biyu ba tare da ka rubuta ba. Rashin yin hakan kuskure ne babba. Wasu malaman suka ce idan mutum bai da lafiya ne ake so ya haka, amma in lafiyar kalau ba dole sai ka rubuta wasiya ba. Wasu malamai suka ce babu dalilin da ya nuna sai mara lafiya ne zai wasiya, domin ita mutuwa ba ta notice, ba ta ce shirya gani nan zuwa. To da ka ka'idar kawai in dai kana da wani abu da ya kamata ka rubuta, to ka rinka rubutawa, kuma kullum ka rinka updating ɗin wasiyarka. Idan ba bashi ake binka ka rubuta sai ka biya, to sai ka zo ka goge, sai ka rubuta na biya, ko kuma ka goge wajen ka yi signing da kwanan wata alamar kai ka goge. In an biya ka kai kake bi, an biya ka, to zo kai sauri ka goge ka rubuta an biya ka. In ba duka aka biya ka ba, wani kaso na kuɗin aka baka, rubuta wane da nake bin sa bashi kaza da na rubuta, to yanzu ya biya ni kaza rana kaza ga watan kaza, yanzu saura kaza. An gane ko? Ko kuma so kake ka kyautata wa wani, musamman irin waɗanda suke tare da kai wajen neman arziki, amma ka san in ka mutu ba za su gaje ka ba, irin yaranka na kasuwa, to lallai sai ka rinka rubutawa, domin da su aka sha wahalar neman kuɗin. Wani ma ya fi ka kai mai kuɗin shan wahalar tara kuɗin, amma da ka mutu a yau bai da ko silin gashi a cikin kuɗin. Fitar da shi magada za su yi, kila ko sannu ba za su ce masa ba, ko mun gode. To shi yasa musulunci yake so irin wannan a rinka kallon su ana kyautata musu. Ko ba za ka yaye shi kana da rai ba, to rubuta in na mutu a bawa wane gidana na waje kaza, ko a bashi kaza daga cikin jari na, ko a yi masa kaza, ko a yi masa kaza. To yannan yana da matuƙar kyau ƙwarai, Allah yana son haka. An gane ko? Da haka wannan ba sai mutum ya zamo yana cikin halin rashin lafiya ba, domin wani ba zai yi rashin lafiya ba zai mutu, wani ba cutar komai zai faɗi ya mutu saboda ajalin yayi. Dan ba ka'ida ba ne dan Allah zai karɓi ranka sai ya fara ɗora maka mai cuta, ba inda kuka yi wannan agreement ɗin da shi. An gane ko? Malaman da suke ganin cewa sai baka da lafiya sun dogara ne da waccan ayar, idza hadara ahadakumul mautu, in mutuwa ta zo. To.
Ya ake mutuwa ta zo? Suka ce alamominta ko dai tsufa tukub alama ce ta mutuwa, ko wata jinya wacce galibin masu ita mutuwa suke yi, sai kai ma ta kama ka, to ka san ka shigo layi, a kowane lokaci za ka iya tafiya. Ina fata an gane. To irin wannan. To amma dai zahirin hadisi ya nuna ba dole sai mutum yana rashin lafiya ba, ko da Qur'ani ya nuna da rashin lafiya, to amma hadisi ya daɗa faɗaɗa maganar, ba wai cin karo ba ne, ya daɗa faɗaɗa maganar, ba dole sai da rashin lafiya ba. An gane ko? Domin kamar yadda mai zuhudi ya ce, wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri. Yaso da dama lafiyayye yakan mutu ba tare da wata cuta ba. Yaso da dama mara lafiya kuma sai ya daɗe yana raye bai mutu ba. Sau da dama sai ka ji wane ya mutu, amma an fi zaton da wane ne ma zai mutu. Sau da dama sai ɗa ya mutu ya bar uba, sau da dama sai uba ya mutu ya bar me? Ɗa. Sau da dama mai jinya sai ya mutu ya bar majinyaci. Kai kake jinyarsa a asibiti, amma sai ka mutu ka bar shi. Wannan yana faruwa da yawa. To da haka ita mutuwa haka take. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Wasaya, babul Wasaya. Abdullahi dan Umar da ya rawaito wannan hadisin ya ce tunda na ji shi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ban taɓa yin kwana biyu ba ba tare da na rubuta wasiya ba. Idan abu ya canja in sake canjawa, idan an goge in sake gogewa. An gane ko? Kaga wannan yana nuna mana dukkanmu muna buƙatar me? Diary, ɗan littafin da zaka rinƙa rubuta abubuwanka, ko ka sa masa suna wasiya book ko diary ko wani abu makamancin haka. Babul wasiyyati bisulusi, babin da yake bayani akan yin wasiya da 1/3 dukiya. As-sulus a nan ana nufin sulusul mal, 1/3 dukiya. Idan mutum zai mutu, ko dai saboda tsufa ya zo mai, ko kuma saboda ya kamu da wata rashin lafiya, to Allah ya baka dama ka kasa kuɗinka 1/3 ko gida uku, ka ɗauki ɗaya ka kyautar. Wannan alfarma ce Allah ya wa dukkan wani musulmi. Za ka mutu sakamakon tsufa ya zo ma, kaga alamomi, sakamakon wata jinya ce ta kama ka, kaga alamomi, to kana da damar ka kasa kuɗin da kake da su uku, ka ɗau ɗaya ka kyautar. Kar ka wuce haka, sauran kuma sai a bar wa magada. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1053, hadisi Sa'ad bin Abi Waqqas, hadisin Sa'ad dan Abi Waqqas, Allah ya kara masa yadda. Qala Sa'ad ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya'uduni, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana zuwa duba ni, dubiya irin ta mara lafiya. Ita duba mara lafiya ba sau ɗaya ake zuwa shikenan ba, so ake aje a sake zuwa, a sake zuwa. Shi yasa aka kira ta da kalmar al'iyada. Al'iyada daga ada ya'udu audatan wa iyadatan, yawan kokkomawa. Kamar kalmar idi ne, shi ma daga ada ne ya'udu idan. Abin da yake maimaituwa yake maimaituwa shi ake kira idi. To haka iyada, duba mara lafiya, ana so ne a je a sake zuwa, a sake zuwa, a sake zuwa. Da haka Sa'adu dan Abi Waqqas ya ce annabi ya kasance yana zuwa duba ni, ba wai ya zo sau ɗaya duba ni shikenan ba, yana zuwa duba ni. Kuma mafi girman abin da ake so in ka je duba mara lafiya, kai masa addu'ar da manzo Allah ya koyar. In kana da hali ka dan bashi wani abu na siyan magani, in kana da hali ka dan rikan masa wata tsaraba, lemo da ayaba ne kamar yadda muka saba al'ada. Amma in baka da halin wannan, to ita waccan addu'ar kawai ta isa, ta fi dukkan wani abu da zaka kai masa daraja da falala da amfani ma a wajensa. To da haka Sa'adu ya ce annabi ya kasance yana zuwa duba ni ama hajjatul wada, a shekarar da aka yi hajjin bankwana, shekara ta 9 kenan bayan hijira. Domin daga gama hajjin bankwana zuwa rasuwar manzo Allah kwana 82 ne ko da uku. An gane ko? Shekara ta ƙare, an shiga sabuwar shekara da 'yan kwanaki manzo Allah ya bar duniya. Domin watan Zulhajji shine watan me ƙarshe a shari'a, a kalandar musulunci. To wannan shekarar ta 9 ta ƙare kenan, annabi ya shiga sabuwar shekara da wata ɗaya ko biyu ya bar duniya. Da haka ya rasu a shekara ta 10 bayan hijira, amma a farkon shekarar.
To da haka shi Sa'adu ya ce a shekarar da Annabi ya yi hajjin bankwana, shekara ta 9 kenan bayan hijira, ya kasance yana zuwa duba ni kuma a watan Zulhajji, kuma a wajen aikin hajji a Makka, saboda sai da aka je Makka sai cuta ta saukar wa Sa'adu, yayi ta rashin lafiya. To Annabi ya ji labari, shi Sa'adu yana masaukinsa, Annabi yana nasa masaukin, amma ko da yaushe yana zuwa duba shi. Yace min waja'in ishtadda bi, saboda wata rashin lafiya da ta tsananta gare ni. To cikin zuwa duba nan da Annabi yake, wata rana sai muke hira, fa qultu, sai na ce da shi, inni qad balaga bi min alwaja'i, ya ma'aikin Allah, ni fa ciwo ya ci ƙarfi na. Ma'ana Sa'adu yana tunanin mutuwa zai, saboda yadda ya ga zazzaɓin ya rabke shi. Yace wa ana zu malin, kuma ya ma'aikin Allah, ka sani ni ina da kuɗi sosai, ba na wasa ba. Wala yarithuni illa ibna, kuma ban da magaji duk duniya sai ‘yata ƙwaya ɗaya mace, a lokacin ‘yarsa ɗaya mace. Yace afa atasaddaqu bi sulusai mali, ka mun izini in raba kuɗi na uku, in ɗebi biyu in bayar, in ban mata ɗaya tunda mace ce? Ƙala, sai manzo Allah ya ce da shi, la, ban yadda ba, ba dai ka raba uku ka ɗau biyu ba, a'a. Washatar, fa qultu, Sa'ad ya ce to sai na ce da Annabi, washatar, ka yadda in raba biyu daidai da daidai ba uku ba, ayi 50-50, in bar mata rabi in sadakar da rabi? Fa qala, sai manzo Allah ya sake ce da shi, la, ban yadda ba. Thumma qala, Sa'ad ya ce sai na sake cewa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, as-thuluthu, to in raba uku in ɗau ɗaya in ban mata biyu. Sai manzo Allah ya ce was-thuluthu kathirun aw kabirun. Ah, 1/3, to ai 1/3 ma yana da girma ko yana da yawa. To cewa yana da girma ko yana da yawa, ana nufin yayi ko ana nufin shi ma ya rage? A, ana nufin yayi. Shi ma yana da yawan da ya isa kai kyauta da shi. Ai kuɗin ba na wasa ba ne. Da aka ce 1/3, ba fa 1/3 naira 10 ba. Na naira 10 ne kaga naira 3 ne, bai da yawa. 1/3 mai kuɗi ba 1/3 talaka ba. Yanzu wani mai kuɗin in aka raba kuɗinsa miliyan 1 ma aka baka kaso 1 a ciki, ka gama arziki. Saboda kuɗin ba na wasa ba ne, suna da yawa. Suna da yawa. Wani yana da kuɗi sun fi ƙarfinsa, sun fi ƙarfin iyalansa ma. Wani tun bai mutu ba iyalansa ma duk sun zama masu kuɗi. Ba jira suke ya mutu ya ci gado ba, sai dai kawai dan gado shari'a ce ta ce a yi. Amma da yawansu ma attajirai ne, ko ya mutu abin da za su samu ba wani abu zai ƙara musu ba, musamman in suna da yakana, suna da wadatar zuci. Ina fata an gane. To da haka dai manzo Allah ya ce masa to ai 1/3 ma yana da yawa. To shine waɗansu malamai suka ce to wannan ya nuna kamar Annabi ya masa izini yayi da 1/3 kenan. Tunda a da ya ce 2/3 ya ce a'a, da ya ce rabi ya ce a'a, amma da ya ce 1/3 bai ce a'a ba, sai ya ce yo ai 1/3 ma yana da yawa. To sai manzo Allah ya ce masa innaka, ka sani kai Sa'adu, an tazara warasataka aghniya'a, ka mutu ka bar magadanka suna da kuɗin da za su gada daga wajenka, khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nasa, yafi ka mutu ka bar su cikin talauci suna roƙon mutane. Ma'ana shi kansa barin dukiyar da 'ya'ya za su gada ta halal abu ne mai kyau, abu ne mai kyau, saboda za ka mutu ka bar 'ya'yanka cikin me rufin asiri, cikin mutunci, ba kwana ɗaya biyu a ga 'ya'yanka suna bara ba. In dai kana da halin da za ka bar musu kuɗin kuma na halal, to ka bar musu, shi ma alkhairi ne a gare ka. An gane ko? To amma ba wai ba ka da kuɗin ba ka ce to sai ka bar musu kuɗi ko ta halin ƙaƙa, ka saci na wancan, ka ci na wancan, ka yi kaza, kai ka tara haram dan ka mutu ka bar su da kuɗi. To su in sun ci sun ci halal, amma sai Allah ya hora ka da wannan haramun ɗin. Mafi ƙarancin horo da Allah zai maka, su ci kuɗin su ƙi maka addu'a. Mafi ƙarancin horo, su suna nan suna morewa, kai kana can kana amsa bayani akan kuɗin ya ka tara su. To daka shi ɗa a bar masa tarbiyya da ilimi ya fi a bar masa komai, amma ba laifi ba ne kuma an bar masa kuɗin na halak. Umar ibn Abdul Aziz, shugaban ƙasa na musulunci na duk duniya baki ɗaya lokacinsa, Allah ya masa arzikin ‘ya'ya da yawa. Magabatansa wanda suka yi mulki sun yi sata, sun ɗebi kuɗin gwamnati.
Amma da ya zo shi zai mutu, aka duba jakar kuɗinsa inda yake aje kuɗi, sai aka ga silalla ne na cin abinci. Saboda shi a ka'idarsa baya karɓar albashi sai ya je ofis. Kun ga ai ana idan mutum yana aikin gwamnati ba a ƙarshen wata ake bashi kuɗi ba? To shi bai yadda da haka ba. Shi abin da ya ce, nawa ne albashin nawa? Misali suka ce naira 30. Sai ce to in naira 30 ne kenan ya kama duk rana ina aikin naira 1. Sai ce to haka nake so, in na tafi ofis ne muku aiki, in zan dawo gida a kawo min boca in yi signing a bani naira 1 ta. Gobe in na dawo in muku aikin kuɗin ku, in ban dawo ba ku riƙe kuɗin ku, suna aljihun ku, ni kuma ban zo aiki ba. To haka yake yi. To shine da ya zo mutuwa aka duba jakar kuɗinsa inda yake aje kuɗi yana jinya, aka ga 'yan silalla ne ba komai a cikin kuɗin. To shine wani cikin makusanta ce, ranka ya daɗe, gashi zaka mutu, ga yara da yawa, gashi ba komai fa a asusunka na kuɗi, ba za a ɗan yi sainin ba a je a kwaso wasu a zuwa aje saboda yara? Sai kalle shi ya ce haba, ya ce idan mutanen kirki ne Allah shi zai jibinci lamarinsu, in yi sata in bar musu kuɗi su ci, ni ba su yi min addu'a ba, ni in je can ina amsa tambaya ba zai amfana min komai ba, kuma ba wai talauci nake tsoron su yi ba, wallahi in na saci kuɗin mutane na bar musu sai sun yi talaucin. Sai jawo aya cikin suratul anfali, inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Majibincin al'amari na shine Allah da ya saukar da littafi kuma shi yake jibintar al'amarin mutanen ƙwarai. Da haka in ɗanka na kirki ne ba sai ka tara masa dukiyar sata ba, amma in ka tara masa dukiyar sata bai zama nagari ba, to kai ka ɗaukar wa kanka zunubi, shi kuma ya ci halak yana morewa, kuma kotuna da kai ba dole ya ba, kai kuma kana can kana amsa tambayoyi. Ba kuma fa tambaya kawai ba, kana amsa tambaya tare da mari irin na mala'ika. Domin ko a duniya ana investigation, ai ba ƙyale ka ake haka ba, tare da yi da ɗan tsaburar da kai da ɗan tsoratar da kai, a ɗan lallabta ma bulalu, sannan ka yi bayani. To haka ake amsa tambayoyi. So da haka Umar ibn Abdul Aziz sai bai yi haka ba. Me ba da labari yake cewa dukiyar da Umar ibn Abdul Aziz bai sata ba, ya tafi ya bar ‘ya'yansa cikin talauci, amma ya bar su da tarbiyya da ilimi. Mai mulkin da ya gabace shi, in ban manta ba, Hisham ibn Abdul Malik, shi yana da ‘ya'ya shi ma da yawa. Kowane ɗa daga cikin ‘ya'yansa sai da ya bar masa kuɗaɗe masu girma, wanda in aka yi converting ɗinsu yanzu zuwa ga naira, billions ne of naira, ya bar wa duk ‘ya'yansa shi wancan mai mulkin. Mai ba da labarin ya ce wallahi wa'yancan ‘ya'yan da aka bar musu biliyoyin kuɗi sai da na gansu suna bara, sun cinye kuɗin, sun lalata su, kuma sun shiga wahalar rayuwa. Ya ce amma ‘ya'yan Umar ibn Abdulaziz da bai yi sata ba, ya tafi ya bar su da imani da tarbiyya da ilimi, ya ce sai da na gansu suna kyautar irin wancan kuɗin da wa'yancan suka gada na sata, saboda Allah ya musu albarka. To da ka bar wa ‘ya'yanka gado, in dai dukiya ce ta halal, abu ne mai kyau, ba shari'a ba ta hana ba. Amma inda hankalinmu yake tafiya a yau, matsalar shine idan mu ya rufe, muna ta tara kuɗi, muna ta tara kuɗi dan dai mu mutu mu bar ‘ya'ya su ci gado, kar su yi talauci. Wanda kai da kake musu hakan, kai ma ba ubanka ne ya mutu ya ban ma ba, kai tarbiya aka ban maka, albarka aka bar maka, ilimi aka ɗora ka akai, amma kai kuma ka damu da sai ka ban musu gado. Wani za ka samu fa yana da kuɗin amma ba zai iya sa su a makaranta ba, ya dai aje musu, wai in ya mutu su ci. Me amfanin wannan asusun yunwa? Baya yi wa mutum yana buƙatar kuɗi kuma ka ce kana tara masa, to tarin na me? Ka bashi ya ci kayansa, kai masa buƙata da shi. Shi yasa da yawa daga cikin talakawa yau ba dukkansu ba ne ba su da nauyin ɗaukar ɗawainiyar ‘ya'yansu. Mugunta ce. Za ka samu mutum ka ne masa kallon almajiri, ka ne masa kallon abin tausayi, in aka rinka nuna masa kadarorinsa, can ma gidansa ne, can ma filinsa ne, can ma kaza, amma ‘ya'yansa suna watan gaririya a titi, ya ƙi ya kai su makaranta, ba abincin arziki a gidansa, ba tufafin arziki a gidansa, shi bai sa ba, bai ba su sun sa ba. Wallahi a nan in ban manta ba, ko kusa da ƙofar masallacin nan ko jikin gidana, wani ya zo ya same ni, in ka gan shi shi kansa abin zai baka mamaki, kamar ka bashi sadaka. Ya ce babanmu ne ya mutu, ya yi mun kwatance, ya ce a nan tsallaken bayanmu nan, tsallaken yamma a nan suke, ya ce babansu ne ya mutu. Mutumin aka ce min Abin mamaki ne lokacin da yake rayuwa, ko tura ruwa yake turawa ko me, amma ya mutu ya bar wa 'ya'yansa kuɗi sama da miliyan 100 da wani abu cash. To ɗan abin da ya kawo shi, shi ma a firgice ya zo ya ce, "Malam, neman ka nake ta yi." Na ce, "To lafiya?" Ya ce, "Babanmu ne ya mutu, to da ya mutu an raba mana gado." Ya ce, "Ni kaina na samu miliyan 29 da wani abu." Ya ce, "To sai muke so mu gina masa masallaci." Masallacin fa kwata-kwata na miliyan 1 ne ko 900,000 a yadda suka yi estimate. Ya ce, "To amma duk 'yan uwana sun ce ba za a yi ba, shine na so in tambaye ka." Na ce, "Eh, tunda bai gina da kansa ba, yana da rai, yanzu kuɗin ba nasa ba ne, nasu ne. Ka je ka lallaɓe su, in sun ga za su yi su, in ba za su yi ba su sani su ma za su mutu, kuma za su bar 'ya'ya, su ma za su bar kuɗi, kuma ba za a yi musu ba." Wallahi kwana ɗaya biyu ya sake dawo ya ce, "Malam, sun ce fa ba za su yi ba." Na ce, "Shikenan, dama ya ka'idar rayuwa ce. Kana tsammanin baka yi da kanka ba su yi ma? Kai ka fi su san aljanna kanka ko kuma su suka fi ka? In kai wa kanka shikenan, baka yi ba ruwanka." Wani labari da aka bani, wani ɗan albarka, wani mai kuɗi ne shi ma ya je kotu wata shari'a kuɗi, an ci masa kuɗi, ya tura lauyoyi ana ta shari'a da wanda ya ci masa kuɗi. Ran nan alƙali ya ce yana son ya gan shi shi da kansa. Sai su bayyana a kotu yana zaune, kan a zo kansa sai aka fara shari'ar wasu yara da babansu ya mutu. Su kuma yaran babansu yana da aboki ƙud da ƙud, tun yarinta suka tashi suna ta harkar arziki. Saboda yadda da suka yi da juna, in wani zai karɓi kuɗi daga hannun ɗan uwansa ba sa rubutawa. Kamar wasa sun haɗa kuɗi za su yi wata oda, kawai shi uban mutuwar fuji'a ta zo masa, cikin dare ya mutu. Ba su taɓa kawo mutuwa a gare shi ba. To shine shi abokin ubansu sai ya ce musu, "To babanku kun san dai yadda muke tare da shi, ina bin sa kuɗi kaza, amma in ba ku yadda ba, ba ni da matsala, ku riƙe. In kuma kun yadda to ku bani kayana, amma ba ni da wata shaida da ta nuna na bashi, saboda yadda da take tsakanin ni da shi." Wasu daga cikin 'ya'yan suka ce wallahi ba su yadda ba. Ɗaya daga cikin 'ya'yan ya ce shi ya yadda a biya. To shine magana sai ta kai su kotu. Aka karanto wa alƙali kuɗin fa ba komai ba ne a cikin kuɗin da ya bar musu, amma dukkan su alƙali ya rinka tashin su, kai ne wane wane wane, eh, kai ma ɗan marigayin ne, eh, nawa ka gada? Kaza, kai ma haka, duk aka tara su. Nawa ne kuɗin da ake bin baban naku? An ce bai wuce miliyan 40 ba. Sai aka ce, to za ku haɗa ku biya masa? Suka ce a su ba za su biya ba, su ba su yadda ba. To shi wannan ɗayan sai ya ce, a ni ranka ya daɗe, a nawa a ɗiba a bashi, na yadda. To shi idan aka kwashe miliyan 40 a nasa gadon, ragowar 'yan canji ne, amma ya ce ya yadda a biya wa ubansa da a bar ubansa cikin damuwa. To ashe arziki ne ya biyo shi. Wannan attajirin da yake zaune a baya ya yi tagumi ya ce, to haka duniyar take, duk wannan fafutukar da muke muna tara musu, yanzu za mu tafi wani daga cikinsu ba za su iya biya mana bashinmu ba. Da aka zo shari'a kansa sai ce, ranka ya daɗe, kafin a fara tawa shari'ar, dan Allah a zama shaida, waɗannan yaran su dawo. Aka dawo da su. Ya ce wannan da ya ce zai biya wa ubansa bashi, na biya wa ubansa bashin, a mayar masa da nasa, kuma na ƙara masa irinsa. Tun daga nan ne ya ce to an nuna wa kurciya baka. Da ya dawo ya rinka ayyukan alheri, ya rinka ayyukan alheri. Ai Allah yana da hikima, yana daga cikin hikimomin Allah, duk yadda ka tafi lahira ba za ka yi ribas ka dawo ba. Amma da ana ribas a dawo lahira ko kwana ɗaya ne, wallahi dan aka fara yaƙi za ka dawo ka zo ka tarar wani ya aure matarka a gidanka, wanda ƙila lokacin da kake da rai ko gaishe ka baya yi, gaba kuke, amma ka mutu ya aure ta a gadonka a gidanka. ‘Ya'yanka ka dawo ka ga yadda suke sharholiya bayan baka nan, kaga abubuwa sun canja. Da ana dawowa ko kwana ɗaya ne in an mutu, duniya ba za ta zauna lafiya ba. Dan wani yana dawowa sai ya cire wani kunne. Wani in ya dawo ma rigimarsa da ‘ya'yansa kaɗai da zai zo ya tarar a fara, ba za a zauna lafiya ba. To da ka dai mu yi amfani da damammakin mu kafin dama ta kubuce mana. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Ath-thuluthu wath-thuluthu kathir, innaka an tadhara warasataka aghniya khairul laka min an khairun min an tada'ahum min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas." To sai manzo Allah ya ce da Sa'adu, wa innaka, ka sani kai, lan tunfiqa nafaqa, babu wani abu da zaka kashe na dukiya, Tabtaghi biha wajha Allah, in dai dan Allah kai, illa ujirta biha, sai an biya ka, sai an saka maka. Hatta ma taj'alu fi fi imra'atika, har abincin da matarka take ci za a baka lada. To abin da ake nufi a nan, duk wani magidanci da yake ciyar da iyalansa, ya rinka halarto ibada yake, ya rinka yin niyyar ibada, to shine sai Allah ya baka lada. Amma idan ka ɗauka kawai al'ada ce, kai ma haka ka tashi ka gani a gidanku, Kiristofa ma haka yake, Daniel ma haka yake, to da ciyarwarka da ta Daniel duk ɗaya ce, inda ka ɗauki ta a matsayin me? Al'ada. Abin da yake bambanta al'ada da ibada shine kyawun niyya. Wane ya sai abinci don ya ci, saboda al'adar ɗan adam yana cin abinci. A'a, kai kuma ka sai abincin dan ka ci ka samu ƙarfin jikin da zaka bauta wa Allah. To wannan niyyar da ka ɗora sai ya zama abincinka kai ya zama ibada cinsa a gare ka, Allah sai ya baka lada. Wane ya sai kare yana ciyar da shi, kai ma kana da kyanwa kana ciyar da ita. Niyyar ka ta kyakkyawan niyya na ciyar da wata halitta daga cikin bayin Allah sai ya sa ka samu lada. Wane yana ciyar da dokinsa, kai ma kana ciyar da naka, amma shi kawai ya ɗauka al'ada ce, kai kuma sai kai niyyar ibada, niyyar kyauta, niyyar sadaka, to sai Allah ya baka lada. Da haka hatta hidimar iyali sadaka ce, ana samun lada, amma fa idan an yi niyya. Fa qultu, Sa'adu ya ce sai na ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ukhallafu ba'da ashabi, yanzu za a tafi a banni bayan sahabbai na sun tafi, abokai na sun tafi? Anan saboda Sa'adu daga Madina ya zo aikin hajji Makka, duk da asalinsa ɗan Makka ne, amma ya yi hijira ya batta ya koma Madina. Yanzu sai suka zo aikin hajji da Annabi. To yanzu kuma cuta sai ta danne shi a Makka, tsammaninsa mutuwa zai yi a Makka zai mutu. To a ka'ida ta musulunci, in an yi gaba ba a so a dawo baya. Kaga dai Makka tafi Madina falala, amma duk sahabin da ya hijira ya ban Makka ya koma wani gari. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa sahabbansa, duk mutumin da ya hijira ya ban Makka kuma ya dawo ya mutu, to abin a tausaya masa ne. Shi yasa sahabbai sukan yi takaici in cuta ta kama su a Makka. Amma ba wai kai wanda ba dan asalin garin ba, kai masa magana ce ta rarrashi. Shi mara lafiya idan ya fashe maka da kuka, kai ma ba fashewa kake da kuka a gabansa ba, sai ka karya masa zuciya. Rarrashinsa ake, ƙarfin hali ake koya masa. Tabbas abin da Sa'adu ya faɗa haka ne, mutum ya mutu a Maka ba daɗi. To amma tunda yana cikin halin rashin lafiya ne, ma'ana mutum ya mutu a Maka bayan ya yi hijira ya batta ba daɗi. To amma yanzu tunda ba shi da lafiya ne, Annabi zai ba shi courage, zai gaya masa maganganun da za su ƙarfafa masa zuciya, kada zuciyarsa ta sare. Domin faɗuwar gaba asarar namiji, idan zuciyarsa ta karye, to ciwon da zai daɗa danne shi ya mafi na jinyar. Karayar zuciya cutar ta tafi ta ciwon jiki. Shine sai Annabi ya ce masa, ka yi haƙuri, in an tsawaita rayuwarka ma baka mutu yanzu ba, duk abin da za ka yi na alkhairi ƙara daraja za ka samu a wajen Allah da ɗaukaka. To sannan malamai suka ce wannan kalma da Annabi ya gaya masa a fakaice, manzo Allah yana ba shi sata ansa ne na ba a wannan ciwon zai mutu ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa ba za a barka ba kai wani aiki sai ka ƙara daraja. A madadin ya fito directly ya ce masa kai ba fa yanzu zaka mutu ba, amma ya isan masa da saƙon ta hikima. Kuma Sa'adu dan Abi Waqas, kun ga a wannan lokacin yarsa ɗaya ce, amma bayan wannan lokacin sai da ya haifi ƴaƴa da yawa, yayi tsawon rai. Daga wannan jiyar ma sai da ya wajen shekara 60 a rayuwa. Da haka ya daɗe. Da haka malamai suka ce Annabi ya bashi sata ansa ne a fakaice cewa ba fa yanzu zaka mutu ba, da saura. Thumma la'allaka, sai Annabi ya ce sannan ka sani ta ma kai, duk yake daɗa haska masa, an tukhallafa, za a tsawaita ranka, hatta yantafi abika aqwamun, ta yadda wasu mutane za su amfana da kai, wa yadurru bika akharuna, wasu kuma za su cuci da kai. To su waye za su amfana da shi? Musulmi ko waɗanda za su musulunta ta sanadiyarsa, domin a sanadiyarsa mutane da yawa sun musulunta. Bal hasali shine kwamandan yaƙin da ya fato Qadisiyya, Faris kai in ban manta ba. Cikin manya-manyan ƙasashen kafirai akwai ƙasar da shi ya jagoranci buɗe ta. So kaga kenan wanda suka musulunta ta sanadiyarsa kaga sun amfana da shi. Kafirai kuma waɗanda suka mutu a hannunsa a wajen yaƙi, ko shi ya kashe su ko sojojinsa suka kashe su, kaga su kuma sun cuci da shi.
Ma'ana sun gamu da abin da ba shi suka so ba, amma kuma ba yadda suka iya. To sannan sai manzo Allah ya ɗaga hannu a lokacin yayi addu'a, yace: Allahumma amdi li ashabi hijratahum, ya Allah ka zartawa da sahabbaina ladan hijirarsu, wala taruddahum ala aqabihim, Allah kar ka mai da su baya bayan sun yi gaba. Na daga cikin ma'anar komawa baya, kar ka dawo da su su rinka mutuwa a Makka. Shi yasa wani daga cikin sahabbai mutum ɗaya shine wanda ya gamu da wannan kaddarar, yayi hijira ya koma Madina, kuma ya zo Makka, ajali ya tadda shi a Makka ya mutu. To sau da dama sahabbai in za su buga misali na tausayawa irin haka sai su ce kamar wani sunansa Sa'ad ibn Khawla, wanda za mu ji a gaba. To da haka manzo Allah ya musu addu'a, Allah kar ka rinka dawo da su Maka suna mutuwa, domin dawo da su Maka suna mutuwa bayan sun batta sun yi hijira, duk da darajarta, kamar komawa baya ne bayan an yi gaba. An gane ko? To amma kamar yadda na faɗa, wannan ga wanda ba ɗan Makka ba, ba ɗan Madina ba. Amma kai yanzu ka je Makka ka mutu daraja ce, ka mutu a Madina daraja ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da ikon da ya mutu a Makka ko Madina daga cikin ku ya mutu a can, domin ni zan yi shaida ga waɗanda suka mutu a can. To shine mai ruwaya yake cewa lakinil ba'isu, sai dai abin tausayi cikin sahabbai wanda irin wannan kaddarar ta cin mai, Sa'ad ibn Khawla, shine Sa'ad dan Khawlatu. Yarsi lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana tausaya masa. Sau da dama in irin wannan bayanin ya taso sai annabi ya jajanta masa, Allah sarki ne shine da yayi hijira kuma Allah ya dawo da shi Makka ya kashe shi anan. Amma ta bi Makka, abin da yasa annabi yake jajanta masa yake tausaya masa dan ya mutu a Makka bayan yayi hijira ya ban Makka. Inda ni ne ko kai ne muka mutu, to sai dai a taya mu murna, amma ba dai a jajanta mana ba. Yana daga cikin karamar Malam Aminu Dina Abubakar, Allah ya ji kansa da rama, shugaban da'awa, kullum abin da yake faɗa, Allah ya samu mutu a Makka, kuma Allah ya karɓa masa, ya je jinyarsa a Madina ya mutu a can. Na ga bidiyonsa da yake faɗar haka, Allah ya sa ni da ku mu mutu a Makka, kuma sai gashi Allah ya karɓi rayuwarsa a can bayan ya je ibada tare da jinya. To irin wannan yakan faru. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Janaiz, babu rasan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Sa'ad ibn Khawlata. Annabi ya tausaya wa Sa'ad dan Khawla, ya jajanta masa saboda ya mutu a Makka bayan ya yi hijira ya batta. Hadisi mai lamba ta 1054, hadisu Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Kala yace: law ghadda nasu ila rubu'i, da mutane za su daina wasiya da ɗaya bisa ukun dukiya su koma yi da ɗaya bisa huɗu, yace da yafi, ay lakana khairan, li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin annabi sallallahu alaihi wasallam qala ya ce: ath-thuluthu wath-thuluthu kathirun aw kabir. Da Sa'adu ya tambayi annabi ya ce to na yi sadaka da ɗaya bisa uku, sai annabi ya ce to ɗaya bisa uku, yau ɗaya bisa uku ma yana da yawa. To cewa yana da yawa a fahimtar Abdullahi dan Abbas da Sayyidina Abubakar da wasu daga cikin sahabbai, ai da annabi ya ce yana da yawa, to shi ma da za a rage da yafi. To shine Sayyidina Abubakar ya ce ina ma mutane su daina yin wasiya da ɗaya bisa uku, in za su yi su koma yi da ɗaya bisa huɗu, tunda annabi ya ce ɗaya bisa uku ma yana da yawa, ma'ana da za a rage shi ma da yafi. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Wasaya, babul wasiyyati bi thuluthi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.